الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لاربا 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata, wanda muna yi ne a wannan mimbari mai albarka, mimbari da ke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimbaran babban malami a Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa tsayuwa kan tauhidi da sunna. Allah kuma ya tabbatar da dugadugansa a kai har zuwa lokacin da rayuwarsa za ta kawo ƙarshe tare da mu duka. Sa'annan muna irin wannan addu'a ta musamman ga dukkan sauran malamai masu kira kan tauhidi da sunna, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ko ina suke a faɗin duniya, su ma muna musu irin wannan addu'a. Sannan kullum kafin mu fara karatu muna gabatar da ƙoƙon bara, wato na neman addu'a wurin 'yan uwa da suke sauraron mu a nan cikin masallaci, waɗanda muke tare da su a masallaci, ko kuma waɗanda suke wajen masallaci, ko kuma waɗanda ma dai suke tare da mu a social media, su samu a addu'a kuma su ci gaba da ba wato sa mala a addu'a. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa da ya jarabe shi da ita. Sa'annan kuma Allah ta'ala ya ba shi nasarori masu yawa, kuma Allah ya kare shi daga dukkan kaidi, daga dukkan shari, daga dukkan makirci, shi da dukkan sauran 'yan uwa masu da'awa kan tauhidi da sunna ko ina suke a duniya. Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai, Allah kuma ya sanya mana ikhlasi a cikin zukatanmu, ya sa duk abin da za mu yi, mu yi shi don neman yardan Allah, don neman amincewan Allah. Allah ka raba mu da duk wani abin da za mu yi wadda zuciyarmu za ta karkata zuwa ga wani abin halitta. Allah ka sa niyyarmu gaba ɗaya ta zama wato tsaftatacciya ce, muna yi ta ne, to muna yin abin ne da sarkakakkiyar niyya na neman samun sakamako gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya ba mu dace baki ɗaya. A jiya Allah cikin ikonsa da yarjewansa mun kai ƙarshen suratul Nur. Yau za mu shiga sabuwar sura wadda ta biyo bayan suratul Nur, wato ita ce suratul Furqan. Allah cikin ikonsa wa'annan surori na Alƙur'ani ɗin da aka sa wannan suran ta biyo wannan, wannan ta biyo wannan, wannan ta biyo wannan, to akwai wata hikima ta Ubangiji. Surorin nan za ka ga kowace sura ta biyo bayan wata sura. Allah cikin ikonsa sai ka samu akwai wata alaƙa tsakanin surar da ta wuce inda surar da ta biyo baya. Tun daga farkon Ƙur'ani har zuwa suratul Nas. Shi yasa Imam Suyuti ya wallafa wani littafi, sunan littafin Asraru Tartibi Suwaril Qur'an. Asraru Tartibi Suwaril Qur'an, sirrukan da ke cikin jeranta surorin Alƙur'ani. Ƙarshen suratul Nur ya ƙare da ala lillahi ma fi samawati zuwa ƙarshe. Sa'annan ita ma wannan suratul Nur a suratul Furqan akwai ayoyi su ma da suke kama da wannan ayar da ta zo ƙarshe a suratul Nur. Saboda haka Allah cikin ikonsa sai ya ƙaddara aka biyo da suratul Furqan ɗin bayan suratul Nur. Kamar yadda sauran surorin Alƙur'ani in ka biya za ka ga kowace sura ta biyo kowace sura akwai wasu wata munasaba tsakaninsu. Allah cikin ikonsa. To yau dai insha Allah za mu shiga sabuwar sura, suratul Furqan. Allah ya sa mu shige ta cikin dacewa.
Allah kuma ya yassare mana gabatar da abin da ke cikinta daidai. Ba zan tsawaita ba malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين.
To wannan sura, Suratul Furqan, sura ce Makkiya. Idan ka fara kirgo surorin Alƙur'ani daga sama zuwa ƙasa, ita ce sura ta 25. Ita ce sura ta 25. Tana da ayoyi guda 77. Tana da ayoyi guda 77. Kuma Makkiya ce kamar yadda muka ce. Sai dai ayoyi guda uku. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an da Katada sun ce aya uku ne kawai madaniya a ciki. Amma jumhur na malamai sun tafi akan me? Sun tafi akan cewa wannan sura Makkiya ce. Sai dai kawai waɗannan ayoyi guda uku wadda Abdullahi bin Abbas da kuma Katada suka ce su ayoyi ne madaniya. Ana iya samun ayoyi madaniya a sura Makkiya. Ana iya kuma samun ayoyi Makkiya a sura madaniya. To wannan sura ce Makkiya, amma an samu ayoyi guda uku inji Abdullahi bin Abbas da Katada akan cewa wa'annan ayoyi uku ɗin su madaniya, wato madaniya ne su ƴan Madina ne ba ƴan Makka ba ne. Bi ma'ana sun sauka bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ba shine madaniya ba? Aka ce sura madaniya ma nazala ba'da hijratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya sauka bayan hijiran Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina. Sawa'un surorin ko ayoyin sun sauka a Makka ne ko sun sauka a Madina, in dai bayan hijira ne sunansu madaniya. In kuma kafin hijira ne, ko ayan ta sauka a Madina ne ko a wani guri daban, in dai kafin hijira ne Makkiya ce. Makkiya ce. Ina fata muna fahimta. Saboda haka wannan suran ayoyinta 70 da nawa muka ce? 77. To sai da mana ayoyi 74 dukansu Makkiya ne. Sai aya uku ne kawai su ne madaniya. Kamar yadda Allah zai karanto mana su kafin mu kai zuwa gare su. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Yawwa, kun ji ayoyin ko? To wayannan ayoyin kawai su ne Abdullahi bin Abbas da Katada suka ce wayannan ayoyin madaniya ne. Su wayannan ayoyi guda uku madaniya ne su, amma duk sauran ayoyi 74 Makkiya ne. Wannan suratul Furqan wato akwai darussa da yawa a cikin surar.
Da farko, Suratul Furqan tana kulawa matuka da abin da ya shafi sha'anoni na aƙida. Sha'anoni na aƙida. Sa'annan tana warkar da shubuhohin mushrikai game da manzanci na Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kuma tana tattaunawa game da abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Wato a babban dai abin da ke tattaunawanta yana kewayawa ne kan abin da ya shafi tabbatar da gaskiyan Alƙur'ani da kuma ingancin wato aike da aka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma abin da ya shafi aƙida na imani da tashin alkiyama da sakamako. Sa'annan a cikinta akwai shashen ƙissoshi don a wa'azantu kuma don a ɗauki darasi daga waɗannan ƙissoshi ɗin. Sa'annan surar ta fara da magana kan abin da ya shafi Alƙur'ani, wanda mushrikai suka zama fanni-fanni, yanki-yanki wajen sukan Alƙur'ani. Kowane ɓangaren mushrikan da irin sukan Alƙur'ani da suke yi. Wasu suka ce bokanci ne, wasu suka ce sihiri ne, wasu suka ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Kowanne da irin sukan da suka dinga wa Alƙur'ani da ƙoƙarin ɓata shi. To wannan suran duk ta yi bayani kan wa'annan kuma ta ba da amsoshi a kayansu. Wani lokaci sukan ce Alƙur'ani ƙarya ne, wani lokaci su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, wani lokaci su ce ƙirƙira ne. Ƙanan maganganun su dai daban-daban. Wani lungunan sai Annabi Muhammad ne ya ƙirƙiro shi a gurin shashen Ahlul kitabi. Ce Annabi Muhammad ne ya ƙirƙiro shi, wani ɓangare ne na Ahlul kitabi suka taimake shi wajen ƙirƙiro Alƙur'ani. Wasu suka ce sihiri ne mabayyani, sai Allah ya maida musu raddi akan duk abin da suka raya na ƙarya da kuma abin da suka kawo na wasa da hankalin mutane da wahami wanda yake ɓatacce wanda mushrikai suka kawo. Allah ya kawo hujjoji bayyanannu tsayayyu akan cewa shi Alƙur'ani in nan ba maganan kowa ba ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ba tatsuniyoyin mutanen farko ba ne, sa'annan ba ƙirƙiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne, a'a saukarwar Allah ne, Allah ne ya saukar da shi. Sa'annan a ayan tayi, wato suran tayi magana game da maudu'i na manzanci, wanda mushrikai masu tsaurin kai suka kusa cikin abin da ya shafi lamarin manzanci. Suka dinga cewa ai bai kamata a ce in za a turo manzo ya zama manzo dan adam ba, wai sai dai zama mala'ika. Ya za a turo manzo a ce wai manzo ne kuma amma ya zama dan adam? In dai manzo ake so a turo na gaskiya a faɗin su, wai ai sai dai a turo manzo mala'ika ba manzo dan adam ba. To wai amma sun miƙa wuya sun yadda eh za a iya turo manzo cikin ɗan adam, za a iya turo manzo ɗan adam, to amma manzon ya zama daga cikin manya-manyan masu kuɗi, ya zama daga cikin manya-manyan mawadata ko manya-manyan masu mulki ko manya-manyan masu faɗa aji. Na'am.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟
Wallahi ba su ba ne.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah shi albarka a ramma. Alarammomin namu gaba ɗaya zuba suke, haddar ta zauna. Kaga ina magana kawai gashi ya kawo mini aya, wanda aya tana ƙara tabbatar da abin da na faɗa. Jiya wanda muka yi karatu da shi, shi ma jiya haka ta zuba, sai da dinga tare shi. Ba kamar irinmu ba ne. Haka suka ta zuba. To kaga aran ya zubo ya kawo mana aya kan maganar da muke yi, kan cewa so sun ce Qur'ani a saukar da shi wa wani mutum mai girma, wani mutum mai daraja, ko wani mutum mai kuɗi. Kai ba mutanen farko ba ne fa, har mutane yau din ma haka ne. Ko ba haka ba ne? Yanda Allah in malami ne mai kuɗi wa'azinsa da wa malamin da ba shi da kuɗi daidai ne? Malami mai hali wa'azinsa da malamin da ba shi da hali daidai ne? Wallahi da yawa mutane sukan saurari wa'azin wani malami saboda ma wadatarsa. Amma baka da kwabo kama na a nan. Sai ka ga wani ce kai da Allah mu ba za mu saurari wa'azi kaza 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 ba. A sanadiyar haka sai jahilcin wani ya ja shi ma ya kai shi ga halaka. Inda ba a ce mawadaci zaka saurara ba, kuma mawadaci aka ce zaka saurara. Mawadacin zai karanta maka wani abu ne wadda ba alqur'ani ba, hadisi ba, shari'a ba. Amma wallahi da yawa malam mutane, shi yasa wani mutum ya faɗi wata magana kwanaki, wai shi a hasashensa. To ko da ke bari mu bar wannan hasashen, kar mu shiga wata hanya. Bari mu bar wannan hasashen nasa. Wai shi hasashensa, ina ba da labarin abin da ya faɗa ne. Ya ce ina ba da hikaya ne, hikaya game da shi. Wai yana ganin ko da manzo za a aiko a wannan zamanin, za a aiko shi mai kuɗi ne. Saboda tsiyar mutanen wannan zamanin. Saboda tsiyar mutanen wannan zamanin su ma kamar su ma wa'ancan mutanen farkon har yau akwai masu kwaikwayon su. In ba malami mai wadata ba ne, in wani mara wadata ne yana yi, su rashin wadata su suke kallo, saboda haka ba za su aiki da abin da yake faɗa ba. Kaga waɗannan cikakkun jahilai ne marasa sanin addini. Sakon da mawadacin malami ke isarwa shine talakan malami ke isarwa. Mawadacin malami ba zai ce wannan tafsirin daga aljihu na ciro shi ba. Sai dai ya ce wannan tafsirin ku je ku dubi tafsirin Qurtubi, ko ku je ku dubi tafsirin Ibn Kathir, ko ku je ku dubi Fathul Qadir na Imam Shaukani, ko ku je ku dubi tafsiri kaza kaza kaza, ko ba haka ba ne? Ko ku je ku dubi Bukhari, ko ku dubi Muslim, ko ku dubi Ibn Majah, ko ku dubi Tirmidhi da sauransu. Amma mutane da yawa saboda jahilci ya musu yawa, wallahi wa'azi mai kuɗi ma da ma ake jin sa. Malam ya ƙara cewa ainin sosai haka ne? Wallahi haka ne. Wallahi malam ina gaya maka wani abin mamaki. Wasu daga cikin masu karantarwa, wa in ba dan Allah ya musu wadata ta dukiya ma ba za a saurare su ba. In ban faɗi gaskiya ba ku ce ban faɗi gaskiya ba. Ko ba haka ba ne? Wannan abun suke kallo su ce watakila malam wata rana zai dan mana babban duka. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ba wasa a ciki, ba ƙasa a gwiwa. To kaga wa'annan kafaran ma na baya su abin da suka dinga cewa, in dai wai mu je ma a mun sallama mun yadda za a iya aiko ɗan adam ya zama manzo, to in za a aiko shi ya zama ɗan babban gida ne, mai kuɗi ne, mai wani muƙami ne. Amma in ba haka ba za a ce za a turo mana wani maraya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maraya wanda shi ba wani mawadaci ba, ba wani mai kuɗi ba, ba kaza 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 ba. Shi yasa ma a can ɗin Allah ya tambaye su ayan da Allah ya ma aran mai karanta mana. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin wai su masu wannan magana su suke riba rahmar Ubangiji ne? Rahmar Ubangiji su suke ribawa? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Na'am. A wannan sura tana bayani na warware bayanai dalla-dalla akan irin Wannan kutse da mushrikai suke masu kangarewa suke cewa manzo sai dai ya zama mala'ika ba ɗan adam ba, ko kuma manzanci ɗin ma in ma ɗan adam ɗin za a turo fato a turo daraja ta kuɗi ko ta wani mulki sai shi za a turo, in je su fa ya zama wani babba mawadaci, ba wai talaka maraya ba. To hakika Allah madaukakin sarki ya musu raddi akan shubuhohinsu. Ɗan muka shiga sura za ku ji raddin Allah. To ashe ka gani, ashe akwai raddi. Ashe akwai duk malamin da kaje ce ba a raddi, kar a yi raddi, kar a yi magana kan tauhidi, to munafiki ne. Ba ambaci wani malami ba fa. Duk malamin da yake cewa kar a yi raddi, kar a yi shirka, a ce wannan shirka ba shirka ba ce, munafiki ne shi. Sai dai kawai a yi wa'azi, a yi nasiha, a shafa mutane sama-sama, a rarrashe su, a lallaɓe su, a koya masu farillan alwala da farillan sallah. To yan ba tauhidi ai ba sallah. Ko akwai sallah malam? Ba sai da tauhidi tukuna aka karɓi sallan ba. Tauhidi ne farko, aqida ce farko, al-aqidatu awwalan. Sa'annan kuma in akwai aqida dole a yi raddi. Duk mutumin da kaje yana cewa kar a yi raddi, to ka binciki aqidarsa. Kar a yi raddi. Yanzu ɗan ɗan bid'a yayi bid'a, kar a ce wa bid'arsa bid'a kenan. Ɗan mushriki ya shirka, kar a ce wa shirkarsa shirka kenan. To Allah ma na raddi ko baya raddi? Dama me ake nufi da raddi shine mai da martani. Mushrikai suka ce Allah yana da ɗa, Allah ce ba shi da ɗa, ba ya musu raddi ba. Mushrikai suka ce yadullahi maglula, Allah ya musu raddi ya ce ghullat aidihim, ba raddi Allah ya maida musu ba, ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. To saboda haka Allah ya yi raddi akan me? Akan shubuhohinsu, kuma da hujja, yankakkiyar hujja, da hujja lafiyayya mai ƙarfi mai daƙushe ƙarya, wanda take karya bayan ƙarya. A cikin wannan sura da za mu karanta. Sa'annan wannan suran ta ambaci ayoyi, wato ta ambaci ayoyi na wasu ɓangarori na mushrikai, wanda sun san gaskiya kuma sun tabbatar da gaskiyan, amma kuma suka ƙita, suka juya baya. Ayoyin Allah ya kawo wasu ayoyi a cikin wannan sura da suka yi bayanin wani ɓangare na mushrikai da suka san gaskiya kuma suka tabbatar da gaskiya, amma kuma suka ƙi aiki da ita, suka juya mata baya. Ta ambata daga cikinsu akwai Uqba bin Abi Mu'ayt. Akwai waye? Uqba bin Abi Mu'ayt, wanda ya musulunta sa'annan kuma ya yarda daga baya a sababin abokinsa. Ya musulunta amma ya zo ya yarda daga baya a sanadin menene? A sanadin abokinsa. Saboda haka malam ka nemi aboki na gari. Wai anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa inna kulla muqarinin bil qarinati yaqtadi. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wa la tashab al arda fatarda ma arradi. Kuma annabi ya ce al insanu ko ar-rajul yuhsharu ala dini khalilihi. Mutum za a tashe shi ne akan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum may yukhalil. Saboda haka ɗayan ku sai ya tsaya da kyau yayi nazari ya ga wa zai riƙa a matsayin aboki. Dan aboki zai iya janka zuwa ga alheri kuma zai iya janka zuwa ga sharri. Zan ba da ƙaramin misali. Yanzu ko kai a matsayinka na uba, ɗanka tasirin da maganan abokinsa yake masa, kai maganan ka bai masa tasiri haka. Wani lokaci abin da zai iya cirewa ya ba abokinsa kyauta ko ya taimaka masa da shi, kai uba ma ba zai taimaka maka da shi ba. Haka na faruwa ko ba faruwa? Ina faruwa. Saboda haka ka dubi waye za ka yi abokantaka da shi, kuma ka dubi wane ne ‘ya'yanka za su yi abokantaka da shi. To ayan ta ambaci waɗanda sun san gaskiya kuma sun tabbatar da gaskiya, amma kuma suka juya zuwa ga ɓata. Daga cikinsu akwai Uqba bin Abi Mu'ayt, Wanda ya musulunta sa'an nan kuma ya ridda daga addinin musulunci a sababin wani shaƙiyin abokinsa. Abokin nasa shine Ubayyu bin Khalaf. Shine waye? Ubayyu bin Khalaf, wanda Allah ya ambaci abokin nasa shaiɗan. Shi kuma Uqba bin Abi Mu'ayt ɗin Allah ya ambace shi azzalimi. Arama ina ganin za ka karanta, taimaka karanto mana ayoyin. Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah saka da alkhairi a ramma. Allah ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ci da yar yatsarsa, zai ci cizo akan me? Hannayensa. Bi ma'ana cizon shine ciza yatsa, wanda ciza yatsar alama ne na bakin ciki. Kana in abu ya kuskure mutum kan ciza yatsa yana haka, ko za ga mutum yatsa yana ciza yatsansa haka, yatsansa ina kash, na kuskure kaza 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 kaza, da na sani da kaza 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 ne. Allah ya ce ran da azzalimi zai cizo akan hannayensa, to ma'ana irin wannan cizo da ka sani dan adam ke yi akan ɗan yatsarsa, ya dinga cewa ya laita ni takhadtu ma'ar rasuli sabila, kaitona da na bi hanya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na kasance tare da manzon Allah, da na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na biye wa shashashan aboki, fasikin aboki, shaqiyin aboki, shedanin aboki, ya rudar da ni, ya raba ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mai da ni ma abokin gaban manzon Allah. Shine Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ran da azzalimi zai cizo bisa ga hannayensa, wa yaqulu, yana cewa me? Ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata, ya kaito na, laitani lam attakhidh fulanan khalila, da na sani da barikiwa ne ya zama shine abokina ba. Laqad adallani an dhikri ba'da id ja'ani, hakika ya batar da ni daga alqur'ani lokacin da alqur'ani ya zo mun aka mun fadakarwa da shi, manzon Allah ya mun wa'azi, ya mun fadakarwa, ya karantar da ni, abokin nan ya hana ni bin shi, kuma na bi abokin nawa. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, sai ce wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Dama shaytan ya kasance shi mai tabarwa ne ga dan adam. To kaga a nan yana gwada waye shaytanin. Wancan abokin nashi da ya ja shi ya hana shi bin gaskiya shine shaytanin. Dan dama shaytanin ai akwai shaytanin dan adam, akwai shaytanin aljani. Ba a cikin aljanu ne kawai shaytan yake ba, akwai shaytanin dan adam, akwai shaytanin aljani. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah Allah ya ƙara lafiya. Allah madaukakin sarki ce kamar haka wa kowane annabi na Allah da ya zo yana wa'azi, aka muka sa masa abokan gaba waɗanda suke faɗa da shi, shaiɗanu cikin mutane da shaiɗanu cikin aljanu. Shashe suna wa shashe mai wahayi na magana mara kyawu, a dinga gaya ma magana na kautar da kai daga maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ana ƙawata maka wata magana can ta ruri a hana ka bin shari'a. To saboda haka wannan sura a cikinta akwai wato bayani na ɓangaren mushrikai waɗanda suka san gaskiya suka tabbatar da shi, sa'an nan kuma suka ƙi bin gaskiyan suka juya masa baya. Daga cikinsu akwai waye muka ce Uqba bin Abi Mu'ayt ya musulunta, sa'an nan kuma ya ridda daga addinin musulunci ta sababin abokinsa Ubayyu bin Khalaf. Ubayyu bin Khalaf, Alqur'ani ya ambace shi da cewa shi azzalimi.
Shi Uqba bin Abi Mu'ayt. Sa'annan kuma abokin nasa a ambace cewa waye? Shedani. Sa'annan har yanzu wannan sura mai daraja mai martaba ta ambata mana shashin annabawa a jumlace, kuma labari ya zo game da wato mutanensu waɗanda suka ƙaryata su, da kuma abin da ya samu mutanen na azaba da kuma murƙushewa da aka yi musu sakamakon wuce iyakansu da kuma ƙaryatawa da suka wa manzannin Allah. Duk suran ta yi bayani akai, kamar mutanen Annabi Nuh, kamar Adawa, kamar Samudawa, kamar Ashabul Ras, kamar mutanen Annabi Lut, da waɗansu su dai daga cikin kafirai waɗanda suka yi ja'in ja da annabawan Allah da manzannin Allah akan kira zuwa ga Allah. Kamar yadda suran ta bayar da labari game da dalilai na ikon Allah da kuma kaɗaitakarsa, kuma ta bayar da labari game da abubuwa na ban mamaki in ka dube su na.